A prerogative right. I've come here to do my duty as a citizen of Nigeria, and I've casted my vote accordingly. As I keep saying, I want people to be peaceful when it comes to the election period. And like I did my own peacefully, I pray everyone, every single individual will go and do his or her own at the right place. And once you cast your vote, you go away so that you allow others to do it peacefully. And we pray Allah will help us in choosing a candidate that will be a better person, a better leader for the country and the generation next to come. Yadda muke jawabai tun kafin wannan rana, mun yi ƙoƙarin yi wa al'umma nasiha da duk wanda ya cancanta, shekarunsa suka kai, lalle ya zame masa wajibi ya zo wannan waje domin ya kada ƙuri'arsa. Har yanzu muna ƙara jan hankalin mutane da cewa su bi doka da oda, kuma duk wanda ya cancanta ya zaɓe, lallai ya zo ya kada ƙuri'arsa domin zaɓar wanda yake ganin ya cancanta ya shugabance shi. Domin haka ne mu ma muka zo domin mu tabbatar da al'umma yadda kowa ya kamata ya yi, mu ma ya kamata ne. Kuma alhamdulillah, mun zo mun yi zaɓen nan cikin lafiya da kwanciyar hankali. Muna fata yadda muka yi, dukkan al'umma suka yi nasu zaɓen, da fatan kamar yadda muke addu'a ko da yaushe, kada Allah ya bar mu da zaɓin mu, Allah ya zaɓar mana waɗanda za su zama alkhairi a gare mu da ƙasar mu baki ɗaya.
Allah ya.